To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anan nake wato nake kuka ga rashin Galadiman Kano Tijjani Hashim. Ubangiji Allah ya masa rahama. Wanda inda iyanan na san abubuwan da ake ba lalle ba ne a ci gaba da yin su akan abubuwan da ake. Da wannan muke kira daga ga gwamnatin jihar Kano, ga mai girma gwamna da duk wani babba da zai iya yin magana. Ya kamata hankalin manyan Kano ya kawo ya dawo kan ma'aikatar shari'a. Saboda abubuwan da ake gaskiya yayi yawa. Laifi za ka yi wanda ya kamata a mare ka, sai a yanke maka hannu. Laifi za ka yi wanda ya kamata a zaunar da kai, sai a yanka ka, a kashe ka. So kaga abubuwan da ake yi kamar ana sauka daga kan wani abu wanda akwai waɗanda zaka ga kamar akwai 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora a tafiyar da ake. An ce min na tafi makaranta ba tare da izini ba. Na rubuta takarda cewa na yi requesting. Abu ne sananne, kowa ya sani, lokacin sai ka samu admission, ka samu gurbin karatu kenan, sannan za ka rubuta wa inda kake aiki cewa ka samu admission za ka tafi makaranta. To mu shida muka rubuta wannan reply ɗin, muka rubuta wannan request ɗin na neman tafiya karatu Nigerian Law School kenan. A cikin mutum shida nan an ba wa mutum biyar, amma ni kaɗai aka hana ni. An zo an bani takarda an ce na aje aiki nan take.
Muzammil Ado Fagge, tsohon kakakin kotunan shari'ar musulunci na jihar Kano. A makon da ya gabata mun ga wata sanarwa cewa ka shigar da gwamnatin jihar Kano ƙara da alƙalin alƙalai da kuma wannan ɗin hukumar ɗaukar ma'aikata. Me ya faru?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Akwai abubuwa da suka faru waɗanda na ji ba zan iya bari ba, ba don komai ba saboda dole ne idan abu ya faru irin wannan a ringa testing law. A constitutional right na tafi na je na kare a National Industrial Court. An zo an bani takarda an ce na aje aiki nan take saboda an mun compulsory retirement. Da na duba wani takardar sai na ga cewa akwai abubuwa a ciki, lacunas da yawa, wanda ni ba zan iya kallon su in zura ido in naɗa hannu wato irin waɗannan abubuwan suna ci gaba da tafiya ba. Dole ne a jihar Kano ya kasance an kawo wasu abubuwa waɗanda ma'aikata za su riƙa jin daɗi suna yin wasu abubuwa. Amma ba zai yiwu ba yanzu misali an ce min na tafi makaranta ba tare da izini ba. Na rubuta takarda cewa na yi requesting. Abu ne sananne, kowa ya sani, lokacin sai ka samu admission, ka samu gurbin karatu kenan, sannan za ka rubuta wa inda kake aiki cewa ka samu admission za ka tafi makaranta. Babu wanda yake jira sai an bashi approval. Kana tafiya ne ka fara karatu, wani ma sai ya ci zango na ɗaya, zango na biyu, sannan za a bashi wannan approval ɗin. To mu shida muka rubuta wannan reply ɗin, muka rubuta wannan request ɗin na neman tafiya karatu Nigerian Law School kenan. A cikin mutum shida nan an ba wa mutum biyar, amma ni kaɗai aka hana ni. To me yasa aka hana ni?
Ba ka ganin ko wata ka'ida ce a lokacin baka cika ba yasa aka hana ka?
Ai babu wata ka'ida da ban cika ba tunda an bani admission. Ai ka'ida shine a baka gurbin shiga wannan makaranta.
Dama ka'idar ba tana nuni cewa ka fara nema ba ne sannan ka tafi neman admission?
Ai idan ka fara nema sai ka samu admission kake fara nema. Duk wani ma'aikaci da yake Najeriya ko ma'aikacin gwamnati da yake Najeriya, in dai zai tafi ƙarin karatu sai ya samu gurbi na karatun sannan yake rubuta. Saboda ai ita takardar ma ba za ma ka rubuta wa office ɗin naka ba sai ka masa attaching da admission letter ɗinka da kuma kuɗin da ka biya na makaranta. To na yi abin nan shine mu shida muka nema, amma sai aka ba mutum biyar, ni aka hana ni, Muzammil Ado Fagge. Me yasa aka hana ni?
Kana zargin ko su wancan shafaffu da mai ne ko kwa yaya?
To ko shafu da mai ne ko shafu da mai ba ne ba, ina ganin cewa ni kamar akwai wasu mutane waɗanda suke ganin cewa ni Muzammil bai kamata in je in ƙara karatu ba, ni Muzammil bai kamata in je in zama lauya ba. Wanda ban ga asararsu ba in na je na zama lauya. In duk Kano za su zama lauya ba zai hana cewa su a ce ba lauyoyi ba ne ba a gidan misali. Sannan kuma an zo an ce wai result ɗina na HND wai an yi alteration. To alteration by who? A result dai babu human intervention a ciki. Ga certificate ɗina, original certificate ɗina, ga transcript ɗina, ga NYSC, makarantar nan su suka tura ni NYSC. Kuma in ma ka ajiye duka waɗannan abubuwan da suka yi magana shine wannan result ɗin da suke cewa fa na yi alteration ba fa da shi aka ɗauke ni aiki ba. Sannan ban taɓa presenting ɗin shi a matsayin cewa wani kwali na a samun shi a cikin record ɗina na aiki ba. Ban taɓa yi ba.
Wai to amma aka yi tambaya cewa takardar da aka baka na cewa kai resignation daga aiki gaba ɗaya ko kuma ka aje PRO na
Daga aiki gaba ɗaya. Dama ai daga PRO ne na samu aka yi promoting ɗina na zama director. Ai tun da na zama director masifa take bibiya ta. Sai ka ce wanda misali aka ce yau ni ne gwamnan Kano ko ni ne sarkin Kano, shine dai ƙarshen ƙurewar ta.
A'a, wai gwari gwari wace irin masifa kenan take bibiyar ka aiki?
A'a to Masifa shine an bani director, amma mutane suna ganin cewa ni bai kamata in zama director ba.
Waye ni za a yi min darakta? Abubuwa na abokan aiki da waɗanda suke ganin cewa ba ni bane ya kamata, 'ya'yansu ne ya kamata a yi wa. Waɗannan shi ne ba na.
Kana ganin wannan su ne suka yi tasiri na wancan abin da ya faru?
Ƙwarai da gaske Saboda to misali, waɗanda aka sa establishment committee, shi ya saurare ni, shi ya dama an zaka tafi makaranta su suke ɗauko file ɗinka su duba su gani. Establishment committee ɗin nan da ya turuto min takarda ranar 21 ga wata shekara ta 2025, ni kuma na rubuta request ɗina ranar 27 ga watan 6 shekara ta 2025. Suka ce na kawo original credential ɗina. A takardar da suka bani cewa na kawo credential ɗina za ta fi verification, ni ne mutum na farko da aka yi wa irin wannan a judiciary, a history na judiciary. Na ɗauki original credential ɗina, sai da suka yi kwana 74 a hannunsu, ba a dawo min da su sai Ba photocopy ba, original.
Ba copy ba?
Ba a dawo min da su ba sai ranar 10 ga watan 10 shekara ta 2025. Aka ce mun za ka yi mamaki idan muka ce ka ce ka yi HND ba kai wani ce ni na HND. Kuma a takardar da suka bani ta ranar 21 ga watan 7 shekara ta 2025, a list ɗin da suka rubuta na ba su wannan takardun nawa, babu HND a ciki. Akwai BSc Sociology Bayero University, akwai LLB Jami'atul Nahada, akwai LLB Shari'a a Imperial University College wacce ta nan na shiga law school, akwai masters ina in public admin. Kafin kuma su tambaye ni na bayar da wannan takardun, tuntuni ma sun riga sun tura da verification, ba a ma jira na kawo ba. To abin da ya daure min kai shine da wanne takaddu suka yi amfani wajen turawa wannan verification din?
To
Tunda ai ba su jira na kawo musu ba suka tura, saboda makarantar da suka, duk makarantun da aka tura, an tura musu ne ranar 21 ga watan 7 shekara ta 2025, wanda wannan ranar suka bani takarda, suka ce sun bani kwana 5 in yi musu submitting. Na kai musu takardu na ranar 28 ga watan 7 shekara ta 2025.
Kwana 3 kenan.
So ba su ma jira na kawo musu takardun ba suka tura verification. Da wanne takardu suka yi amfani?
Misali da suka tura a tantance musu, ba ka ganin cewa misali a wasu daga cikin ne aka samo cewa ba ka yi din ba ko kuwa?
To sai suka ce sai su ai ɗauke hankalin mutane suka yi a hukuncin da suka bayar. Da a ce suka yi forgery ɗin ita wannan Imperial University College.
Kai.
Ni forgery ɗinta in tafi law school. Nigerian Law School, standard ɗin Nigerian Law School ya fi na JSC Kano. Nigerian Law School ta bani gurbi na karatu, na je na yi bar 1. In kai karatu a waje, in ka zo sai ka yi bar 1. Na zo na yi bar 2. Kuma kar ka manta, ita Nigeria Law School, duk lauyan da yake sauraro na iya jina, ba ɗalibi ba ne yake tashi ya je ya nema admission. Slot ake ba wa kowace makaranta. Makaranta ta tura ni cewa ni ɗalibin wannan makarantar ne. Sannan ita JSC ta tura wa Imperial University College cewa suna so su yi musu confirmation na wannan result ɗin da in tafi law school da shi, shin ni ɗalibinsu ne? Suka kawo musu reply ranar 22 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Suka ce ni ɗalibinsu ne, ga ma yanda aka yi na shigo makarantarsu, kuma sun tura ni ba part 1. Aka je suka ba su wannan. Duk kuma waɗannan makarantun sun tura musu, an ba su reply. Me yasa suka ce ba su da reply ɗin Imperial University ba, bayan sun karɓi reply ɗin kuma suka tura wa law school cewa result ɗina forgery ne?
To wai amma misali, tunda wannan dambarwa ta faru, a hukumance akwai ƙa'ida da maybe za ka ɗaukaka ƙara, za ka iya kai a hukumance ka shigar da ƙorafinka domin ganin an bi maka abin da kake gani an yi maka ba daidai ba.
Ai shi ne abin da na yi yanzu. Ana kawo min wannan takardar, ina karɓar ta. Da aka yi, aka zauna, suka yi abin da suka yi, wanda ba a bani fair hearing ba. Ni ba ma'aikacin establishment committee ba ne. Establishment committee wani kwamiti ne wanda aka ƙirƙire shi, ƙaramin kwamiti ne a cikin JSC. JSC ce ta zauna ta bani aiki, ba establishment committee ba. Saboda haka establishment committee ta kira ni, na je gabanta, amma duk sauran kusan mutane ana kiransu gaban JSC. Ni JSC bata bani fair hearing ba, bata kira ni ba, ta ce min ga abin da aka yi a gaban establishment committee, me zaka ce? Ba a bani wannan fair hearing.
Kawai an baka takarda cewa ka aje.
Kawai an ce Lallai na aje aiki nan take. Ni fa mutumin jihar Kano ne, kakana na 10 ma ɗan jihar Kano ne.
To yanzu a ƙarshe, wane kira kake da shi ko wane fata kake da shi?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anan nake wato nake kuka ga rashin Galadiman Kano Tijjani Hashim. Ubangiji Allah ya masa rahama, wanda inda iyanan na san abubuwan da ake ba lallai ba ne a ci gaba da yin su akan abubuwan da ake. Da wannan muke kira daga ga gwamnatin jihar Kano, da mai girma gwamna, da duk wani babba da zai iya yin magana. Ya kamata hankalin manyan Kano ya kawo ya dawo kan ma'aikatar shari'a, saboda abubuwan da ake gaskiya yayi yawa. Laifi za ka yi wanda ya kamata a mare ka, sai a yanke maka hannu.
Laifi za ka yi wanda ya kamata a zaunar da kai, sai a yanka ka, a kashe ka. So kaga abubuwan da ake yi kamar ana sauka daga kan wani abu wanda akwai waɗanda zaka ga kamar akwai 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora a tafiyar da ake.